Mazan Jiya. Muhammad Babangida ne ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya. A yau za mu taɓa muku kaɗan daga cikin tarihin Mamman Abubakar Ɗan Musa, ɗan sarauta, malamin makaranta, masani akan harkokin shari'a, kuma ɗan siyasa. An haifi Mamman Abubakar Ɗan Musa a wajajen shekarar 1943 a garin Ɗan Musa da ke cikin jihar Katsina a yanzu, kuma ya fara karatunsa a makarantar elementary da ke Ɗan Musa a shekara ta 1952 zuwa 1956, kafin ya wuce babbar makarantar firamare da ke Hayin Gada a garin Dutsen Ma a shekara ta 1956. Da ya bar Dutsen Ma ya shiga makarantar koyon aikin malanta da ke Katsina a shekarar 1959. Sai dai wata hatsaniya da ta taso ta janyo aka kori wasu ɗalibai, ciki kuma har da shi Mamman Abubakar Ɗan Musa ɗin. Sai dai kuma bai daɗe ba a gida, kasancewar ministan harkokin ilimi na wancan lokaci, Malam Isa Kaita, ya bayar da umarnin mayar da ɗaliban da aka sallama. Sai dai hukumar makarantar ta koyon aikin malanta da ke nan Katsina bata ajiye su a Katsina ba, kasancewar kar a ƙara samun irin wannan hatsaniyar da ta faru. Sai aka yi dubara aka rarraba ɗaliban da aka kora a farko a irin waɗannan makarantun na koyon aikin malanta. Aka tura wasu Bauchi, wasu Maru, wasu Wudil, a yanda aka tura wasu Bidda. Mamman Abubakar Ɗan Musa yana cikin wayanda aka tura a Bidda da ke jihar Neja a yanzu. Haka kuma ya ci gaba da karatu, inda ya samu takardar shaidar karatun matsayi na uku, wato grade 3. Bayan dawowarsa Katsina aka tura shi Safana, inda ya ci gaba da koyarwa har zuwa shekarar 1966. A wannan lokaci gwamnatin Arewa ta nemi ƙarin ƙwararrun malamai. Mamman Abubakar Ɗan Musa ya zana jarabawa, kana ya samu nasara. Bayan samun nasara a wannan jarabawar kuma an dawo da Mamman Abubakar Ɗan Musa garinsa na haihuwa, wato Ɗan Musa, inda ya ci gaba da koyarwa har ya kai matsayin babban malami, wato headmaster. Daga bisani kuma ya wuce ƙaro ilimi a makarantar koyon aikin malanta, wato Advanced Teachers College. A shekarar 1970 kuma ya shiga Jami'ar Bayero da ke Kano, kuma ya yi kos na shekara ɗaya da rabi, kafin daga bisani ya wuce Jami'ar Ahmadu Bello da ke birnin Zaria, inda ya karanci fannin shari'a, wato law, daga shekarar 1972 zuwa 1975. Bayan kammala karatunsa na fannin shari'a kuma sai aka tura shi ma'aikatar shari'a ta jihar Kaduna a matsayin ɗaya daga lauyoyin gwamnati. Sai dai kuma nan ma bai daɗe ba ya ajiye aikin, saboda ya nuna rashin sabawa da zama a wuri ɗaya, domin shi a ganinsa wannan ba aiki ba ne. Abin da ya faru kuwa shine Mamman Ɗan Musa ya bayyana wa mutane cewa sau da dama sai ya fita aiki tun da safe har wurin la'asar babu wani abu da zai faru a wurin aikin, wanda shi a ganinsa zaman banza da yake yi ba aiki ba. A lokacin da yake aikin shari'a an naɗa shi a matsayin mai bayar da shawara ga kwamitin bincike kan rikicin Ikara. Da ya ga abin ba mafita, domin shi nasa ganin an tauye shi, da ya ajiye aikinsa, kuma suka buɗe ofishin aikin lauyanci, wato camba, a matsayin masu zaman kansu. Kamar mafi yawancin 'yan siyasar wancan zamanin, Mamman Abubakar Dan Musa ma ya shiga siyasa ne bayan yin la'akari da irin ƙudurorin al'ummarsa da nufin cetonsu daga hannun mulkin soja. Kuma ya shiga siyasar ne a lokacin tun yana lauya mai zaman kansa a Kaduna. Sai dai ba a wancan lokaci ba ne farkon shiga siyasarsa, domin kasancewarsa ɗan sarauta a garin da Ɗan Musa, kuma ɗaya daga cikin matasa 'yan boko, ya kasance a cikin jam'iyyar mutanen Arewa, wato NPC, duk da cewa a lokacin ra'ayinsa ya fi karkata akan jam'iyyar NEPU. Sai dai ya bi jam'iyyar APC, inda ya ƙoƙarin canza wasu abubuwa, musamman kamar yadda ake tauye haƙƙin al'umma a wancan lokaci. Ya shiga jam'iyyar NPN, inda kuma saboda ƙwarewarsa a fannin shari'a aka ɗauke shi a matsayin mai bayar da shawara akan lamuran shari'a, wato legal advisor na ita wannan jam'iyya. Kana kuma aka zaɓe shi a matsayin ɗan majalisar dokokin jihar Kaduna, inda ya wakilci Safana ta Kudu a zaɓen shekara 1979. Bayan an rantsar da su a matsayin 'yan majalisa, sai kuma aka sake mayar da hankali kan zaɓen shugaban majalisar. Kasancewar Mamman Abubakar Dan Musa a lokacin ya fara samun tagomashi a idon siyasar Arewa, sauran 'yan majalisar ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen zaɓen shi a matsayin shugabansu. Kafiya akan gaskiya na wannan bawan Allah.
Ita ce babbar ribar da ya samu a lokacin da ake neman naɗa shugaban majalisar. Masu bibiyar tarihin siyasar Najeriya za su fi tuna Mamman Abubakar Dan Musa a matsayin shugaban majalisar dokoki da ya jagoranci tsige gwamna a karon farko a tarihin ƙasar nan, kafin ma a kai zuwa ga tsige Balarabe Musa, wanda a wancan lokaci shine gwamnan jihar Kaduna. Mamman Abubakar Dan Musa ya ɗauki matakai da dama na ganin majalisar ta yi abin da ya kamata ba tare da yin la'akari da wani ko wata ƙungiya za ta fusata ba. Tun farkon ɗora harsashen gwamnati a shekarar 1979 ta jihar Kaduna aka fara samun matsala a tsakanin ɓangarorin majalisar zattaswa da ta dokoki, wanda ta kai gwamna na wancan lokacin Balarabe Musa, wanda kuma ba jam'iyyar su ɗaya da mafi yawancin 'yan majalisar ba, ya bayyana cewa zai iya mulkin jihar Kaduna ba tare da tallafi ko taimakon 'yan majalisar ba. Ko kafin tsige Balarabe Musa an ɗan yi wata hatsaniya a majalisar, inda aka yi zargin an yi aringizon kuɗi a cikin kasafin kuɗi na shekarar. Wasu daga cikin 'yan majalisar suka nemi da a yi ƙarin kuɗin domin gwamna ya samu damar ba su wani abu. Sai dai Mamman Abubakar Dan Musa a matsayinsa na shugaban majalisar ya tsaya kai da fata akan ba zai haɗa baki a yi hakan ba. Haka kuma aka yi, domin bai shiga cikin haɗin bakin ba, kuma wasu kaɗan daga 'yan majalisar suka bi bayansa, domin kuwa ko da bayan da majalisar zartaswa ta turo majalisar ta dokoki 500,000 domin su raba, Mamman Abubakar Dan Musa da wasu tsirarun 'yan majalisar sun ƙi karɓar nasu kason. A lokacin da aka yi wa Alhaji Shehu Shagari juyin mulki kuma sojoji suka karɓi mulki, Mamman Abubakar Dan Musa yana ɗaya daga cikin waɗanda sojoji suka kama a matsayinsa na mataimakin shugaban majalisar dattijai, domin kuwa a shekarar 1983 ya tsaya takarar zaɓe a matsayin ɗan majalisar dattijai, wato sanata, ba ɗan majalisar dokoki ba, inda kuma bayan samun nasararsa ne aka naɗa shi mataimakin shugaban majalisar, wato deputy senate president. Bayan yin wannan juyin mulki, rundunar soji ta buƙaci da ya je Kaduna, inda aka tsare shi tare da sauran wasu 'yan siyasa. Wannan a shekarar 1983 suka kwana ɗaya a tsare a Kaduna kafin a kwashe su zuwa birnin Ikko na Lagos, inda aka tuhume su da cin hanci da rashawa. Sai dai bayan an ba su takarda kowa ciki, daga baya Kanal Ali Akilu ya sake dawowa ya bayyana wa Mamman Abubakar Dan Musa cewa ya kwantar da hankalinsa, tunda ba su same shi da laifi ba to ba za a tsare shi ba. Don haka aka sallame shi kuma ya dawo gida. Mamman Abubakar Dan Musa ɗan sarauta ne kuma ɗan siyasa mai tsatsauran ra'ayi, domin kuwa sau da dama tun yana matashinsa ya sha nuna rashin amincewa kan wasu hukunce-hukunce da jami'an gwamnati ko masu riƙe da masarautun gargajiya ke yi, matuƙar abin ya sha bamban da ra'ayi ko buƙatar al'umma. Tun a lokacin siyasar NEPU da NPC, Mamman Abubakar Dan Musa ya sha yin suka ko ga kyama ko musgunawa da ake yi wa wasu 'ya'yan jam'iyyar ta NEPU, ko a lokacin da yake a jam'iyyar PDP kuma tana kan mulki. Wannan bawan Allah ya sha sukar wasu daga jigajigan jam'iyyar akan wasu matakai da ake ganin sun dace, wanda shi a ra'ayinsa ba su dace ba. Ya taɓa bayyana ra'ayinsa na cewa tsohon shugaban mulkin soja, wato Ibrahim Badamasi Babangida, ne ya lalata siyasar Najeriya. Wannan ya baiwa 'yan siyasa da dama, musamman da ke tare da Mamman Abubakar Dan Musa, tsoro, kasancewar a lokacin ba kowa ke iya sukar Ibrahim Badamasi Babangida ba a kafafen yada labarai. Mamman Abubakar Dan Musa ya daɗe da ajiye aikinsa na lauya kuma ya yi zuwan ƙarshe kotu a shekara ta 2007, sai dai har yanzu bai daina shiga al'amuran shari'a ba, musamman idan abin ya shafi danne haƙƙin al'umma. Sau da dama yakan rubuta takardar koke, wato petition, kan wasu manyan mutane da suka danne haƙƙin al'umma, ko kuma ya shige wasu masu ƙaramin ƙarfi gaba domin ganin an yi musu adalci. Tun lokacin rayuwarsa ta samartaka yake manomi, kuma duk rayuwarsa ta aikin gwamnati da siyasa bai daina harkar noma ba. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na mazan jiya a wannan mako, inda muka kawo muku kaɗan daga cikin tarihin Mamman Abubakar Dan Musa, ɗan siyasa, ɗan sarauta, malamin makaranta, manomi kuma masani a fannin aikin shari'a. Ne Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri.